Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 14 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sam bai yarda da yarinyar ba, kuma ba don ta yi wani abu na zargi ko kuwa rashin dacewa ba, sai don ya san halin mata kuma ya haɗu da halayen har kusan sau uku. A yadda yake zaune cikin tsakiyar maƙiya da mahassada, ya sani za a iya amfani da kowa don ganin an yaƙe shi, an kai shi ƙasa, ciki kuwa har da ita. Ba kowa ne zai iya tsallake tayin maƙudan kuɗaɗe a kan abin da yake ganin ƙanƙani ba ne, balle kuma mace, macen ma irin wacce take shan wahalar kula da kanta da 'ya'yanta, duk da cewa ba wai tana cikin rashi ba ne, amma mutanen zamani babu abin da ba za su iya yi a kan kuɗi ba. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Abincin da ya ji a daidai saitin bakinsa ya sa ya buɗe idonsa ya sauke a kan fuskar Ifti da ta kai masa abincin baki tana murmushi. Ɗaga masa gira ta yi tana sake maimaita masa abin da ta faɗa. Bai tunanin ya ji ba sai da ta maimaita tukunna ta ce, "Daddy ha." Ɗan zaro ido ya yi kafin ya girgiza kai, ya sa hannu ya karɓi cokalin a hannunta ya maida abincin saitin bakinta, ya yi mata alamar ta karɓa da ido. Maƙe kafaɗa ta yi tare da kau da kai, ta karɓe cokalin ta maida masa baki tare da kwaɓa fuska za ta yi kuka, tana nuna masa wajen su Salma da hannu. A hankali ya juya wajen su ya kalle su yadda suke cin abincin gwanin sha'awa. Idan Ifti ta ba wa Salma sai kuma ta karɓa ta ba wa Iftin. Juyowa ya kalli Ifti ɗin yana mata alamar ya gani, me to? Sake ɗebowa ta yi ta kai masa bakin shi, duk da ya fahimci me take nufi sai ya kawar da kai ya amshi cokalin ya juye abincin, sannan ya miƙa hannu ya ja filet ɗin gaban Salma da ke gefensa ya tura musu nashi, sannan ya saka cokalin ya sa ya ɗiba abincin ya kai bakinsa bayan ya yi bismillah. Lumshe idonsa ya yi lokacin da abincin ya sauka a kan harshensa sosai, taste ɗin abincin ya yi masa ya sa ya ji kamar kar ya buɗe ido ya ci gaba da jin daɗin taste ɗin abincin. Kai in ban da ma kar ya yi ƙarya, tun Umma na raye rabon da ya ci abinci mai daɗin wannan. Da sauri ya buɗe idon don kar yarinyar nan ta ce santi yake, ba komai ya sa ya janye filet ɗin ba sai don ganin shi yake ci haka ba za ta sa abin cutarwa ciki ba nata abincin haka ba zai kuma ya ga shi take ci, don haka ba za ta sa wa kanta abin cutarwa ba. In har ta ci nasa to ba ta sa komai ba, in kuma ta ƙi to tabbas da matsala. Yana buɗe idonsa ya sauke a kanta lokacin da ta kai spoon na biyu bakinta tana sakewa Ifti murmushi. Kauda idonsa ya yi ya ba wa Ifti a baki, haka suka ci gaba da cin abincin cikin natsuwa hankali kwance.
Abu Aulad bai ankara ba sai ganin filet ɗin su yayi ba komai. Ga shi dama ba cikakke ba ne, su Salma sun riga sun fara ci. Tabbas abincin ya yi masa daɗi, haka kuma bai ishe shi ba, amma ba zai ce a ƙara ba ko a ƙara ba. A yadda ya dinga nuna bai son ci ta ga kuma ya ƙara, ai da kunya. Don haka sai kawai ya kai hannu ya zuba juice ɗin kankanar da ya kai wa Ifti baki ta sha har ta ƙoshi, sannan ya zuba shi ma ya sha. Idea ɗin a cikin hakan don shi ma lemon ya tabbatar. Dabara a cikin hakan shine don ya tabbatar da shi ma lemon babu komai a cikinsa, tunda ya san ba za ta cutar da 'ya'yanta ba. Tissue ya sa ya goge bakinsa kama Ifti, sannan ya miƙe tare da rankwafawa ya yi mata peck a goshi, kujerar Ifti ya koma. Ita ma ya mata kana ya nufi hanyar ɗakinsa ya shige. Ajiyar zuciya ta sauke na samun sauƙi don duk abin da take yi a wajen ƙarfin hali ne, amma ji take kamar ta zura da gudu saboda tsabar yadda kwarjininsa ya cika ko'ina. Abincin ma da ƙyar ta iya daurewa ta ci, wanda hakan don kore masa shakku da kokwanto ne, don bata manta kalmar da Haisam ya ɗazu ya gaya mata ba, na bai gama saninki ba. Ita ba yarinya ba ce da zai ce wai bai gama saninta ba, shi ya sa ba zai ci abincinta ba. Kawai magana ɗaya ce bai yarda da ita ba, shi ya sa kawai take so ta share mai duka shakkunsa a kanta. Suna gama cin nasu ta kwashe ragowar da suka bari, ta je ta ajiye a inda ba za su lalace ba, sannan ta koma falo ta kunna wa twins MBC 3. Ƙarfe 8:30 ta kashe komai suka wuce bedroom suka yi shirin bacci suka kwanta. Yau ma shi ya tashe ta daga bacci kamar jiya, haka kuma ba ta gan shi ba, da alamu yana mata knocking yake tafiya ya bar wajen. Breakfast ta haɗa ta gyara inda ya kamata kafin ta koma ta shirya 'yan biyu, ita ma ta shirya. Yau kan a hanyar fita daga falon suka same shi, da alama ofis zai tafi don a shirye yake cikin suit ɗin shi na kofi kala. Da ya amshi fatar shi ya haska shi sosai. A yadda ya yi kyau ba wanda zai ce wai ya yi rashin lafiya, sai dai wanda suka san shi sosai. Ifti da ta ɗane shi ne ya sa ya juyo daga fitar da zai yi, duk da ya riga ya buɗe ƙofar. Ɗaga ta ya rungume ta tana gaida shi yana amsawa daidai lokacin da Nuriya ta sako kai za ta shige zuwa compound. Don daga part ɗinsu sai an biyo ta wajen part ɗinsa za a kai compound ɗin. Tsayawa ta yi tana kallon su ba tare da ta wuce ɗin ba. Fahimta da ya akwai wani a tsaye ya sa ya shiga taka a cikin takunsa na ƙasaita. Da ya sassarfarsa ya kai gaban Salma da ke shirin duƙewa da niyyar gaishe shi. Sauke Ifti ya yi ya miƙa dogayen hannayensa da ke cike da gashi da fatarsa luwai-luwai kamar baya shiga rana, ya jawo ta jikinsa ya rungume tare da kai bakinsa ya sumbaci kanta. Tsayin mintuna 2 sannan ya zare ta daga jikin shi, amma har lokacin yana riƙe da hannunta. Ƙasa-ƙasa ya yi magana yadda ko su Ifti ba za su ji me ya ce ba, balle Nuriya da ke can da ɗan nisa. An gyara general meeting zuwa ƙarfe 8 daidai, ki tabbata ba ki makara ba. Yana gama faɗin haka ya sake ta ya sake yin kiss ɗin goshinta, sannan ya saki hannunta ya juya. Su ma twins ɗin ya yi musu ya fita. Tun da ya saki hannun Salma, Nuriya ta yi gaggawar juyawa zuwa sashensu don ta ma haƙura da fitar, tsananin ɗacin da zuciyarta take mata ba zai bar ta ta iya fita ba. Tafiya kawai take yi ba ta ko sanin ina take jefa ƙafarta yayin da zuciyarta ta kasa daina hango mata yanayin da ta riske su. Tsananin soyayyar da ta gani tsakaninsu shi ke shirin hallaka ruhinta.
Yaya Abdun da take matuƙar so, Yaya Abdun da ta daɗe tana burin mallaka, Yaya Abdun da ta yi wa kanta tanadin tsawon shekaru, yau shi ne take gani cikin yanayi na shauƙin so da ƙauna da wata mace, wata da ba ita ba, wata da take ma bazawara. Wasu irin zafafan hawaye ne suka ɓalle a kan kuncin Nuriya da ya sa ta kasa ci gaba da tafiyar da take yi, sai kawai ta kwasa ta yi da gudu zuwa part ɗinsu. Ita kam Salma sai bayan fitarsa da kusan mintuna 3 kafin ta iya jan numfashi tare da fara ƙiƙƙifta idanu kamar sabuwar kamun hauka. Zare ido kawai take yayin da zuciyarta ke tsananin bugu kamar ta fito daga raminta. Kwata-kwata ƙwaƙwalwarta ta kasa lissafin abin da ya faru mintuna 3 baya. Wai rungume ta yi, ya Allah, wallahi rungume ta yi fa gaba ɗaya. Hannunta da yake rawa ta sa ta shafo saman hijabinta da ya fekin ɗinta. Gangarowa zuwa gaban goshinta da shi ma ya samu kason shi. Wannan mutumin zai haukatar da ita fa. Lumshe ido ta yi tare da shakar daddaɗan ƙamshin turarensa da ya tafi ya bar mata a jikinsa. Tsananin daɗin ƙamshin turaren ya sa Salma tunanin anya ba ta taɓa jin ƙamshin da ya kai shi daɗi ba. Da sanyi tare da ratsa jinin jiki ya sanya ta natsuwa da kwanciyar hankali cikin jikin wani kuwa. Anya ba ta taɓa jin irin ƙamshin nan a rayuwarta ba. Ba ta farga daga halin da take ciki ba sai da Ibti ta shiga jan hannunta tana kiran su tafi makaranta. Kafin jiki ya sanyaye ta ɗaukar musu basket ɗinsu ta ja hannunsu suka fita. Yau ma direban jiya ne ya kai su, wanda da alamu suka nuna yanzu aikinsu yake, zamansu yake yi. Ba ta dawo cikakken hayyacinta ba sai da ta ganta a bakin kamfanin, sannan take tunawa da batunta na kar ta makara domin an dawo da meeting ɗin ƙarfe 8. A hanzarce ta sallami direban ta shiga kamfanin bayan an caje ta. Jakarta kawai ta ajiye ta nufi ofis ɗin shi ta yi knocking. Buɗewar da ƙofar ta ya sa ta shiga bakinta ɗauke da sallama ta ajiye masa iPad ɗin schedules a gabansa, kana ta shiga zuwa ragowar ayyukanta. Ko minti 5 ba ta yi da zama ba ya fito. Sai yanzu ta samu damar ƙare masa kallo da ƙasan ido. Shirin nasa ba ƙaramin burge ta yi ba, tun bari ma sumar kan shi da take kwance lub ta sha mayuka ta gyaru tsaf-tsaf kamar ba kan ɗan Najeriya ba. Jiran ki za mu tsaya yi? Da sauri ta miƙe jin bakar maganar da ya danƙara mata. Kai ita wannan ɗan kusancin da suka samu ya sa ta san shi ɗin ya ƙware a iya faɗar magana a kaikaice. Meeting ne suka yi kan wani babban kwangila da suke nema. Tsare-tsare aka yi na yadda za a tsara hall ɗin da za su sauƙi baƙi dan a shekara 2 baya ma ba su samu babban kwangila kamar shi ba. Shi ya sa aka tara manya-manyan kamfanin da ke da alaƙa da hakan. Ana gama meeting kowa ya koma bakin aikinsa, inda ita kam take tare da Boss Abdallah kan issue ɗin wasu takardu. 4 yau ma ta bar ofis ɗin zuwa makarantar su Ibti, ita da direban su ya ce sunansa Tukur. Duk yadda take jin ta a gajiye ba ta zauna ba sai da ta yi girki ta gama wa yaranta wanka. Yau kam da wuri suka yi bacci saboda Ifti ba ta jin daɗi, su kuma a ƙa'ida in ɗaya bai da lafiya ɗayan ma taya shi yake. Hakan ya sa Ibti nan da nan jikinta ya ɗau ɗumi, shi ya sa ta ba su magani ba su daɗe ba ta sha suka yi bacci. Ganin ita ɗaya ce ya sa ba ta fito falo ba, ta yi zamanta a bedroom ta buɗe sabon novel ɗin da ta samu ta shiga karantawa. Sosai hankalinta ya ɗauku ga karatun da har ba ta san shigowarsa ba sai sautin buɗe ƙofar ɗakinsa da ta ji. Da sauri ta ajiye wayar tare da fita, sai dai tuni ya shige har ya mai da ƙofa ya rufe.
Zama ta a falon ta ci gaba da karatunta har ya wanka ya canja kaya ya fito. A hankali ta miƙe tare da sunkuyar da kanta tana masa sannu da zuwa. A taƙaice ya amsa mata da lafiya. Ganin ya nufi ƙofar fita daga falon ya sa ta yi saurin faɗin, "An gama abinci fa." Kamar ba zai tsaya ba sai kuma ya tsaya don rabon shi da abinci tun na daren jiya har yanzu, sai kuma Maltina da ya sha. Kujera ta ja masa tare da bashi waje ya zauna, ita kuma ta shiga serving ɗin shi. Sai da ta zuba komai ta juya don tafiya kafin ta ji shi cikin ba da umarni, "Dawo ki zauna." Duk da bata san dalilin zaman ba, amma sai bata yi musu ba ta dawo ta ja kujera ta zauna. Abincin ya cura mata gabanta tare da tsare ta da ido alamun ta ci. Ranta ba ƙaramin ɓaci ya yi ba da hakan don ta san me yake nufi, wato ta ci don ya tabbatar ba ta saka komai ba. Wallahi ba don Haisam ba da ba za ta ci abincin nan ba, sai dai ya ƙi ci. Mutum sai shegen rainin hankalin tsiya, in ya ci abincin cikin wa zai ci wa, ina yunwar shi take wahalarwa ba ita ba. Duk wannan maganganun a ranta take yi yayin da a fili ko alamar ɓacin rai babu a fuskarta, dama fa duk kuri ne kawai. Ita kanta ta san ba don wani Haisam ta ci ba, a yadda ya haɗe rai ya ba ta umarni ko ita wace ce ba ta isa ta saɓa shi ba, don gaba ɗaya sai take jin ya cika falon saboda tsananin kwarjininsa, sai take jin ta kamar wata kiyashi a gaban shi. Sai da ta ci kusan loma huɗu kafin ya ja abincin gabansa ya bismillah ya soma ci, kafin ka ce me ya tashi da na gabansa. Hakan ya sa ta ƙara masa tare da zuba masa fruit ɗin juice ɗin da ta haɗa naturally a cup ɗin. Shi kansa rabon da ya yi irin wannan cin abincin ya manta. Wani irin nutsuwa da kwanciyar hankali yake ji a tattare da shi, ya daɗe da rufe ido a kan kujera bayansa jingine da kujerar kafin ya buɗe ido ya kalle ta, hankalinta gaba ɗaya yana kan karatun da take yi, don haka ba ta ma san ya gama ba. Ɗauke kansa ya ce, "Ki sako hijabi mu je." Ɗagowa ta yi daga kallon sikirin ɗinta ta kalle shi, amma tuni ya mai da idanunsa ya lumshe, ba ta fahimci komai a maganarsa ba illa ta sako hijabi, don haka ta miƙe zuwa ɗaki. Mintuna kaɗan ta fito jikinta sanye da maroon ɗin hijabi da ya haska ta matuƙa. "Na saka," ta faɗa a sanyaye kanta a ƙasa, hannunta riƙe da wayarta. Tashi ya yi ba tare da ya ce komai ba ya nufi ƙofa. Sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah kafin kuma ta girgiza kai ta bi bayan shi. Sai ta same shi a bakin fat ɗinsu, tana fita ya sa mukulli ya kulle fat ɗin, sannan ya matso kusa dab da ita, wanda hakan ya haifar mata da rashin numfashi na wasu sakanni. Kafin ta fusgo numfashin da ƙyar, tafin hannunsa masu tsananin taushi kamar ba na namiji ba ya saka ya lalubo nata tare da damƙewa cikin nasa, sannan ya shiga tafiya. Ba ta da zaɓi illa bin bayansa, amma gaba ɗaya ji take kamar ba ita ba. Wasu irin abubuwa ke gudu a cikin jininta yayin da take jin jikinta ya yi mata nauyi, don hatta tafiyar da take yi kusan shi ke janta. Yanayin da take ciki yana ta gane fat ɗin Baba suka nufa, wanda suna zuwa ƙofa ya ja ta jikinsa, ya zamana rabin jikinta yana jikinsa, haka shi ma nasa. A lokacin kam ƙiris ya rage ta zube a wajen, don shi kansa sai da ya fahimci hakan, sai dai bai kula ba ya sallama ya shiga falon. Yau ma kamar kullum falon cike yake da ahalin da suka kasance na gidan har ma fiye da ran nan, hakan ya sa jikin Salma ɗaukar rawa fiye da da. Ƙasan kafet Abu Aulad ya zaunar da ita, kana ya zauna a gefenta har jikinsu na gogar na juna, ya kuma sa hannayensa masu taushi ya riƙo nata tare da sarƙe yatsunsu, hankalinsa kwance ba wani kunya ko jin nauyi.
Gyaran murya babbansa ya yi wanda ya kasance ƙanin Baba da suke uba ɗaya, haka kuma mafi kusanci da shi duk cikin 'yan uwa. Duk da ya ji gyaran murya ya kuma san da shi ake, amma bai ko kalli wajen ba balle ya nuna ya ji. Har ila yau yatsunsu na sarƙe da na juna yana murza tafin hannunta cikin nasa a hankali. Murya na ɗan rawa Salma ta gaisar da Baba, kana ragowar mutanen da ta gani cike a ɗakin don dukkansu sun girme ta ne sai ƙalilan da ba a rasa ba. Kanta na ƙasa ta gaishe su irin gaisuwar nan ta jimilla banda Baba da ta ware. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙonawa Hajiya Babba rai yayi ba, don a ganin ta ai Salman bata girmama ta ba, haka kuma ta nuna bata ɗauke ta da daraja ba tunda bata haifi mijinta ba, sai dai sanin irin tsiyar da ta shuka musu ya sa ta watsar da wannan batun a ranta. Shi ma kuma Baba da Baffa kaɗai ya gaisar ya ɗauke kanshi gefe.